Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka, Usainul Kairi Tech. Kamar yadda muka yi bidiyon da ya gabata akan yadda za ka yi amfani da SHAREit Lite ka samu kuɗi, ma'ana kana yin turi a cikin sa ana biyan ka. Yau kuma insha Allah a wannan bidiyo za mu nuna wata hanya wadda za ka kare kanka daga yin hacking, daga masu yin hacking ɗin WhatsApp. Za ka ji na ce maka yin hacking ɗin WhatsApp, yawanci za ku ga an fi yin hacking ɗin Facebook account. Za ka ga an yi wa na ɗan uwanka, abokinka, haka dai da sauransu. Wani sa'in ma za ka kai kanka ake yi wa hacking ɗin na Facebook. So yanzu ba iya hacking ɗin Facebook ake ba, ana yin hacking ɗin account ɗin WhatsApp ko ba tare da lambar waya ba. So ta wannan hanyar insha Allah idan ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, zaka ga yadda zaka kare kanka ba tare da ya kawo maka barazana, ya yi maka hacking ɗin WhatsApp ɗin gaba. So idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta don Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, sai ka danna alamar like. So abu na farko da zaka fara yi shine sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. So bayan ya buɗe maka kamar haka, wannan ita ce fuskar WhatsApp kamar yadda kowa ya sani. Bayan ya buɗe kamar haka, sai ka taɓa alamar nan domin ka shiga wajen alamar setting. Kana shiga nan haka ɗin nan, sai ka shiga wajen setting. Kana taɓa alamar setting ɗin nan, zaka ga akwai wajen account. Sai ka shiga account ɗin. Kana shiga account, akwai wani waje za ku ga an rubuta two step verification. Kana taɓa two step verification ɗin nan, a nan gurin ne ake buƙatar wasu code da za ka sa, wanda wannan code ɗin su za su hana duk hacking ɗin WhatsApp. Duk wani yadda zai yi maka hacking ba zai yiwu ba, saboda akwai wannan two step verification ɗin. Ba tare da ka lokaci ba, sai ka zo ka taɓa alamar enable ɗin nan. Kana taɓa alamar enable ɗin nan, za a buƙaci ka sa password ɗin da kake so. So ni yanzu misali daman WhatsApp ɗina ban sa ba already da shi saboda zan muku sabon bidiyo a kai. Idan kuma misali na bar shi, kaga bidiyon ba zai yiwu ba, ba za a fahimta sosai ba. Amma domin a fahimta sosai na je na cire shi. So kana tashi, 6 digit dai ake buƙata, sai ka zo ka rubuta code ɗin kamar haka. So bayan ka gama sa su, sai ka ƙara yin confirming ɗinsu, ka ƙara maimaitawa kenan. Bayan ka gama maimaitawa, a nan ne za ka rubuta email ɗinka. Bayan ka rubuta email ɗinka, sai ka taɓa alamar next. To wannan alamar email ɗin da ake buƙata ka sa, ana so ne idan ka sa email ɗin, ko da a misali ka manta shi wannan password ɗin, za ka iya restarting ɗinsa a turo maka da wasu pin ɗin da za ka yi restart ɗin password ɗinka ta cikin email ɗinka. So bayan ka gama, sai ka ƙara yin confirming ɗin shi email ɗin naka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ƙara tambaya na, na ƙara yin confirming ɗin shi, sai in taɓa alamar save ɗin nan. Bayan ka gama taɓa alamar save ɗin nan, zaka ga akwai two step verification is enabled, ma'ana yanzu ka riga ka tsare account ɗinka na WhatsApp, babu wani mai yin hacking da zai iya maka hacking ɗin account ɗinka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan two step verification is enabled. Zaka ga alamar good ɗin nan, sai ka zo ka taɓa alamar done. Bayan ka taɓa done ɗin nan, shikenan ka yi maganin duk wani wanda zai zo yi maka hacking ɗin account ɗinka na WhatsApp. Babu mai iya yi maka hacking ɗin account ɗinka na WhatsApp. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Idan baka yi mana subscribe.